Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da hukuncin da kotu ta yankewa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara a yau Alhamis ɗin nan. A ɗazu mun gabatar muku da shiri na musamman akan batun, inda muka ce yau ne ake gudanar da zaman shari'a ɗin. Me kuke sa rai za a yankewa Abdul Jabbar na hukunci, inda mutane suka faɗi ra'ayoyinsu da abin da suka fi sa rai a yi wa Abdul Jabbar na hukunci daidai da abin da ya aikata na laifi. To yanzu daga bisani rahotanni sun bayyana cewa kotu ta yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan nan akwai wasu hukunce-hukuncen kamar ƙwace masallatansa da sauransu waɗanda za mu ji su a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman Bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Bayan tsawon lokaci da al'ummar musulmai suka ɗauka suna jira su ga wani hukunci za a yanke akan Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara, wanda ya furta kalaman da malaman addini da dama suka ɗauke su a matsayin cin mutunci da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya bayi ga zaman tsiye wanda aka gabatar a jihar Kano, kuma daga bisani hakan ya kai ga ɗaure Abdul Jabbar a gidan gyaran hali. An yi zaman shari'a ba ɗaya ba ba biyu ba, abubuwa da yawa masu ban mamaki sun gudana a cikin shari'a ɗin. To a yau ne wannan kotu ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. Kamar yadda BBC ta haɗa rahoton cewa babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun sa da laifin yin kalamar rashin tarbiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke hukuncin ne a ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifi huɗu da ake tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake yi masa akwai zargin tayar da tarzoma a jihar Kano ta hanyar wa'azinsa. Bayan an same shi da laifukan, sai mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukuncin da za a yanke wa malamin. Bayan ɗan lokaci kuma sai aka koma zaman kotun tare da yanke hukuncin. Sai dai kafin a tafi hutun, Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi magana ta ƙarshe inda ya ce bai san lauyan da ke kare shi ba, kuma baya neman afuwa saboda a cewarsa bai aikata laifi ba, kuma ya nemi a gaggauta yanke masa hukunci. Mai shari'a Sarki Yola ya ce malamin yana da kwana 30 don ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da hukuncin ba. A ranar Juma'ar 17 ga watan Yulin shekara ta 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Kotun ta samu Sheikh Abdul Jabbar da laifi kan tuhuma huɗu da gwamnatin Kano ta gabatar a kansa. Cikin ikirarin da Abdul Jabbar ya yi a wa'azuzzukan da ya sha gabatarwa, wadda kuma ake tuhumar sa a kanta, har da maganar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kwacen mata mai suna Safiya daga wani sahabinsa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Malamin ya gaza kare wannan da'awa ko ikirari da ya yi da karɓaɓɓun hujjoji. Ɗaya daga cikin lauyan gwamnatin jihar Kano, Farfesa Mamman Lawan, ya faɗa wa BBC Hausa cewa sun gabatar da shaidu huɗu don tabbatar da laifin da suke zargin malamin da shi. Ƙari akan hukuncin kisa da kotun ta yanke, ta kuma ba da umarnin ƙwace dukkan littafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar don kare kansa da su. An bayyana littafan da suka kai kusan 200 waɗanda shehin malami ya yi amfani da su yayin zaman muƙabalar da aka gudanar a watan Yulin shekara ta 2021 da zammar kare da'awarsa. Kotun ta ba da umarnin a miƙa littafan ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, kotu ta haramta saka karatukan malamin a dukkan kafofin yaɗa labarai na jihar. Wannan shine rahoton da BBC ta haɗa. Don haka, kulasar abin da ya faru shine an yankewa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ɗaya kenan. Na biyu, an ƙwace littattafansa, za a ba da su ga ɗakin karatu na jihar Kano. An haramta sanya karatukansa da hotunansa a rediyoyi, talabijin da shafukan sadarwa. Waɗannan su ne kulasa na hukuncin da ainihin kotu ta yanke, tare da bawa gwamnati shawara da ta ɗauki matakin da ya dace akan dukkan wanda ya saba abin da kotu ta gindaya. Wannan shine a ƙarshen Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara game da irin kalaman da ya riƙa amfani da su ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sunan cewa ya gano wani ilimi wanda mutane ba su gano ba. Duk da yake na ikirarin cewa kariya yake bayarwa. To amma miyagun kalaman da yake cewa yana karewa din ba a same su a littafan ba, kaga shi ya kirkiro su kuma yake ƙoƙarin ba da kariyar da yake riyawa. To masu magana na cewa dai dama wato komai nisan dare gari zai waye, kuma komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Tun a lokacin da aka fara gabatar da wannan shari'ar, ina ma a ce, ko in ce tun zaman farko da aka yi gabanin abin ya kai ga haka da kotu ta ja masa kunne aka fara abubuwa, ya fito da kansa ya ce ya janye daga waɗancan kalamai. Da ya bar maganar a iyanan da ya zauna lafiya. To amma kuma ya samu wasu wawaye a gefe wanda nake ƙarfafa zaton mafi yawan su 'yan Shi'a ne. Suka yi ta ziga shi dan ziga ce. Daga bisani ya dawo ya ƙara maimaita katobarar da ya faɗa. Ya faɗi kalaman da suka bayi ga ta kai ga an ainihin wato gurfanar da shi a kotu. To saboda haka wannan ya isa ya zama izina ga sauran malamai waɗanda suke fakewa da damar da suke samu ta tilin mabiya, ka tara mabiya a gabanka kana yi suna maka ihu, ka ɗauki cewa duk duniya ita ce ta yi maka biyayya. Ka zaci haka, ka kaddara cewa mutanen da ke gabanka ba su kai kaso 1 cikin kaso 10 na mutanen gurin da kake ba ma, balle a tafi sauran gurare, balle duniya gaba ɗaya. Musamman a wannan lokacin da social media ta zama kaka, ta zama ta mai ko ina, duk inda ka je ga za ka yi magana a wani lungu amma kuma za ta shiga ko ina a duniya. Ba iya lungun da kai magana, ƙauyen da kai magana a nan ne za a ji ka ba, duniya za ta iya jin ka, ko ina za a iya jin ka. To dole malamai su ɗauki izina, su iya bakin su, su san me za su furta. Abu na gaba, muna jinjina ta musamman ga gwamnatin jihar Kano bisa ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa a cikin wannan shari'a don ta ga an yi abin da ya dace, domin wannan abin da aka yi shine abin da ya dace. Me yasa na ce wannan abin shine abin da ya dace? Kalaman da aka faɗi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda babu su a rubuce kaf ɗin duniya, duk littattafan da ka je ka duba na addini ba za ka gansu ba, a sharhihika ba za ka gani, hatta kiristoci waɗanda suke ɗaukar littattafan addini su ƙage su yarfe ba su yi tsaurin kan da suka riƙa zuba irin waɗannan miyagun kalaman suka jingina aka ce aka jingina Annabi ba. Amma shi Abdul Jabbar ya yi kuma ya ɗora mabiyansa akan wannan tunani kuma suke ci gaba da tafiya akai. Kamar da a ciki aka faɗa daga laifukan da aka tuhume shi shine akwai ziga matasa su tada tarzoma. Hakan zai iya bayuwa ga barkewar yaƙi irin na addini a cikin al'umma. Wannan tuhumar a cikin tuhumin da ake masa duba da tsarin constitution ita ce tuhuma mafi ƙarfi. Duk da kasancewar addinance kalaman da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi muni. Amma a tsarin dokar ƙasa, duk mutumin da zai zo ya tara mutane ya cusa musu wani ra'ayi na addini ko na ƙabilanci, to wannan wanda zai bayar ga al'umma ta rabu biyu, a samar da 'yan ta'adda, a yi kashe-kashe, to wannan mutumin babu abin da ya cancance shi irin ɗauri ko kuma a kawar da shi ma in buƙatar hakan ta taso. Bari mu saurari jawabin Sheikh Usman Albayan gabanin mu dawo kan sharhi akan wannan batu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. A yau babbar kotun Najeriya, a ɗaya daga cikin manyan kotu a Najeriya, kotu wato ainihin ta da ke jihar Kano, ta yanke hukunci wa zindiki kuma maƙaryaci masharranci wanda bai da aiki sai ɓata sahabban Annabi, sai yin suka ga Annabi da sahabbansa da ma shi kan kanshi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin taimakon Allah ina ga minti 43 da ya wuce wata kotu, babbar kotun musulunci a jihar Kano, ta yanke wa shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukunci na kisa ta hanyar
Rataya bayan da kotun ta sami shaidu na laifin da ya aikata ko kuma ake zargin ya aikata na kalaman rashin tarbiyya da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kotu ta yanke hukuncin kisa na ta hanyar ɗaurin rai da rai, wanda labarin yana kan BBC minti 43 da ya wuce yanzu haka da ɗora shi. Muna dawowa a zahar sai muka ga wannan labari, wanda labari ne na faranta rai ƙwarai da gaske. To saƙon da nake son isarwa na farko, addu'a wa jami'o'i da kuma shugabanni. Wannan ƙoƙari da kotu ta yi, ta yi iya abin da za ta iya yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba hukumomi da gwamnati ikon zartar da wannan hukunci. Wannan hukunci dama dai shine ya dace a musulunci, kuma shine hukuncin da wato ainihin ya zo a musulunce. Kuma idan da a ce hukumomi suna ɗaukar irin wannan matakin ga duk wanda ya ɓatanci ga annabi, to wallahi da ba za a sake samun wani yi ba. Amma rashin ɗaukar doka da rashin ɗaukar hukunci shi yasa har a samu har cikin malamai da masu da'awar son annabi ta ƙarya su fito suna ire-iren waɗannan abubuwa. To wannan yasa ya zama wajibi, kuma muna kira ga gwamnati ta tashi tsaye tsayin daka, ta ga ta yi iya yadda za ta yi wajen wato ainihin an tabbatar da wannan hukunci yadda kotu taka zartar, taka ba da shaidar cewa ya cancanci wannan hukunci, ga kuma hukuncin da ya cancance shi. To muna roƙon a tsayu a tabbatar da an yi ɗau wannan mataki na an kashe shi ta hanyar da ya dace, ta wannan hanya na wato ainihin rataya. Muna roƙon wannan da gwamnati, musamman gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk abin da ya kamata wannan gwamnati ta yi, tsakani da Allah ta yi ƙoƙari, kuma ko ka ƙi ko ka so sai ka jinjina ma gwamna wato ainihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya yi ƙoƙarin duk da ya kamata a ce ya yi a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ya ba da dukkan gudunmawar da ya kamata ya bayar. To muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa nasara, kuma Allah ya ba shi ikon zartar da wannan hukunci shi ma da aka yi a yau. Ɓangare na biyu shine wannan sai ya zama gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ba shi kaɗai ba ne, akwai guraren da ya faru da yawa, ire-iren guraren maulidi da ake yi, ana yin kalamai na rashin ladabi wa manzan Allah, na rashin tarbiyya. Akwai waɗanda suke ganin abin da suke yi ko annabi ya hana sai sun yi. Wannan ma rashin ladabi ne kuma rashin tarbiyya ne. Duk ya kamata a kama su a hukunta su. Akwai waɗanda suke ganin akan Inyas za su iya taka koma waye, ko da annabi ma za su iya taka shi. Waɗanda ma ya kamata a nemo su, su ma a zartar musu da irin wannan hukunci. Suna nan da yawa da sunan son annabi suna wa wato ainihin suna wa annabi ganganci da rashin ladabi da rashin tarbiyya cikin maganganunsu da ayyukansu. To muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama dalilin da zai sa shiryarsu. In kuma ba su shiryu ba, to dai sun gani inda wato ainihin kowa yake karewa. To don haka abin da muke magana a nan shine wajibi kowane malami da kowace ƙungiya ta kula da irin harshen da za ta riƙa amfani da shi wajen magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin ladabin da ya dace su yi, da irin maganganun da suka ya kamata su yi. Wannan abu ne da ya kamata wato kowane wato ainihin mai magana ya san me zai riƙa faɗa. Kuma ba zai yiwu ba su mabiya a zo da magana aƙida, magabatanmu ba su san wannan abun ba, ba su rayu a kan shi ba, duk sun karantar da addinin nan lafiya lau. Waɗannan littattafan na musulunci, Bukhari da Muslim da sauransu, sun karantar lafiya lau, ba su ga wannan aibu ba. Sai yau kawai wani ɗan tamore sai ya zo ya ce wai ba akan daidai suke ba, akan kuskure suke. Wato ainihin shi ya gano wani abu da uban shi bai gano ba, shi ya gano wani abu da malaman shi ba su gano ba, shi ya gano wani abu da duk Najeriya ba wanda ya gano sai shi. To kaga yanzu dai Allah ya saka ma Imam Bukhari, Allah ya saka ma Imam Muslim, sun rubuta waɗannan littafan ne don sauye su ga manzon Allah, don ɗaukaka darajar manzon Allah, don nuna wato ainihin ƙaunarsu da muradinsu da tabbatarwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu shi wannan maƙaryaci ɗan iska ya zo yana cin mutuncinsu, yana aibata su. To yau gashi nan ba sa raye, Allah ya ɗau da wato ainihin Fansa a kansu. Wa kafa Allahu almu'minina alqital kenan.
Bayan haka, idan muka sake duba game da hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar, na ɗaya hukuncin kisa, na biyu rufe masallatansa, na uku ƙwace littattafansa, na huɗu haramta yaɗa karatukansa hatta a social media. Idan muka duba abin, za mu ga cewa babu abin da ya fi jan hankali a ciki irin hukuncin kisa. Mutane da dama ba su sa ran hukuncin zai bayi ga an yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ba. Da dama za su yi zaton cewa hukuncin ɗauri ne. To amma me yasa kotu ta yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa? Duba da dokar shari'ar musulunci da dokar jihar Kano, duk wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa kisa ne. Wannan shine dalili na farko da yasa kotu ta yi wannan hukunci. To amma idan muka duba tsarin da ƙasar take ciki, shin za a zartar da hukuncin kisa kan Abdul Jabbar? Ita kanta kotu tana da masaniya cewa zartar masa da hukuncin kisa abu ne mai matuƙar wahala, domin akwai wanda suka yi zagi a fili karara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ba a kawar da wannan sa ba. To amma me yasa kotu bata ɗauki matakin ɗaure Abdul Jabbar shekaru masu yawa irin abin da aka yi wa Adnan Ogar ba, dan ƙasar waccan ƙasa Turkiya, wanda yake mun yi shirye-shirye a kansa, wanda yake ainihin wato raye-raye da mata, yake abubuwa na iskanci, wanda aka yanke masa sama da shekara 1000? Me yasa ba yawa Abdul Jabbar hukunci irin wannan, akalla a ce an yanke masa shekara 30 ko 40 ko 50 ba? Amsa a nan shine abin da ya fi wa kotu sauƙi ita kanta ta yi hukuncin kisa din, domin idan ya kasance in an yanke hukuncin kisan zartarwar zai wahala, kaga kenan yanke hukuncin ɗauri din shine yafi kusa da abin da za a zartar kuma ya karya kashin bayan wanda ake so ainihin wato ko a karya, saboda kada ya ci gaba da yada manufofinsa. To amma iya nazari na da hasashe na, kotu ta yi wannan hukuncin ne nazartar da hukuncin kisa saboda dole abin da zai biyo baya game da wannan batun shine ɗaukaka ƙara. Ɗaure shi aka yi, hukuncin kisa aka yanke masa, to dole ne zai ɗaukaka ƙara. Kuma idan ya ɗaukaka ƙarar, bai zama dole kotun musulunci zai je ba. Inda zai je kuma ƙarshen al'amari zai iya bayuwa ga wani abu aka san hukuncin da ita kotu ɗin ta yanke. To ko ba komai, alhamdulillah, mu dai an faranta ran al'ummar musulmai. Kuma ko da a ce Abdul Jabbar zai ɗaukaka ƙara game da hukuncin da aka yanke masa, to fa kotun ɗaukaka ƙara ba za ta wanke shi daga dukkan tuhumar da aka yi masa ba, sai da hujjoji da dalilai waɗanda kuma babu su. Kaga iya abin da kotun ɗaukaka ƙara za ta iya masa shine sassauta hukuncin daga kisa zuwa ga wani hukuncin. To daga nan za mu gane cewa Abdul Jabbar yana cikin matsala, matsalar da ya saka iyalansa cikin damuwa da 'ya'yansa, damuwar da za su jima ba su fita daga ciki ba. To amma game da rufe masallatansa, ƙwace littafansa, hana yaɗa karatukansa, wani tasiri kuke gani hakan zai yi? Wani alfanu hakan zai haifarwa da al'umma? Amsa a nan shine duk lokacin da aka samu wani malami yana sakin harshe ko yana da wani abu da ake tunanin zai haifar da fitina cikin mutane, wannan hanyar ta ƙwace gun da yake amfani da shi da sautin da yake, muryar da yake amfani da ita, a toshe wannan murya din, ya fi sauƙi ga hukuma sama da duk wani hukunci da za ta yi masa. Ko da kashe mutum aka yi, to mabiyansa za su ci gaba da cewa saboda yana faɗin gaskiya aka kashe shi. To amma wannan tsari da gwamnati ta bi na yin zaman ta tsaye, bayan nan aka zo aka haramta duk abubuwan da yake yi, aka hana a hukumance, to wannan ya fi kusa ga ainihin wato mabiya waɗanda suke bin sa a bisa dalmiya su gamsu a tsaye da hujja akan su cewa ba a rufe masallacinsa ba, ƙwace littafansa dan ya gagaru wani a ilimi ba, sai bayan an gaji yadda shi ta fuskar ilimi ta bayyana cewa abin da yake kawo ba ilimi ba ne, hayaniya ce, sannan aka karɓe. Duk wani wanda zai magana baya ga haka san zuciya ce zai faɗa. Amma da tun farko an ɗauki matakin kwacewa ko wani abu, da suna suna yayata cewa ainihin wato sun fi ƙarfin mutane, suna da hujja, suna da dalilai, shi yasa aka yi musu wancan. To amma yanzu an yi walƙiya, kowa ga kowa. Saboda haka muke jinjina ga gwamnatin jihar Kano bisa wannan ƙoƙari da ta yi da sauran malamai waɗanda suka taimaka gwamnati har ta kai ga cin nasara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kuɓutar da mu daga fitintunin zamani, ya tsarkake wannan society namu daga dukkan wasu miyagun mutane waɗanda za su fesa guba su yaɗa ɓarna a cikin al'umma. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.